Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sinana. Na sake dawowa. Allah Ubangiji ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allah Ubangiji ka ɗora musulunci kan kafirci. Allah Ubangiji ka ba Iran sa'a akan Isra'ila da Amerika da duk magoya bayan su. Allah, duk musulmin da baya goyon bayan Iran yake goyon bayan Isra'ila, Allah ka tashe shi a tsatsan Isra'ila da Amerika. Allah, mu da muke son Iran ta cin wannan nasara a wannan yaƙin, Allah ka tashe mu a tsatsan Iran ko a ina muke. Mu dai mun san cewa addinin nan da muke yi ba na kowa ba ne, na Allah ne. Saboda haka duk wata aƙidar ka da wani ki da zaka yi wa Iran da waye da waye, ba za mu fasa faɗan abin da yake zuciyarmu ba. Daman ƙarshen wasan ka ce mana jahilai. To dama mu ba mu taɓa cewa mu masu ilimi ba ne. Mu kullum sai mun wa Iran addu'a wallahi. Inda dai mun san dai Allah Ubangiji ba na gidanku ba ne, addinin nan ba na gidanku ba ne. Ya ce ka roƙe ni zan biya ma buƙatunka. To muna fatan Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Wannan rashin security da muke fama da shi a Najeriya, Allah ka ba Allah ka Allah Allah ka zaba mana shugaba na gari da zai kawo mana security. To na sake dawowa. A wannan sako na zai tafi ga 'yan uwana 'yan fim, Musa Mai Sana'a, Nuhu Abdullahi. Na ga irin abin arziki da kuka zo kuka rarraba wa 'yan uwa da kuka rarraba musu a Kano. To Ubangiji Allah ya ba da lada, Allah ya sa mana. Sai na ga wani talla da ake yi na insecurity da ake so a kawo wa a faɗakar da mutane, a musu awareness su gane cewa ga abubuwan da za su ringa yi in sun ga mutum irin. Na ga dai wani talla dai da aka yi wajen aktawa wajen 20. To talla yayi, ba wai na ce bai kyau ba, yayi kyau, amma kuna yin tuya ne kuna mantawa da albasa. Yan Kannywood, kuna yin tuya kuna mantawa da albasa. Me yasa na faɗa haka? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kin ko kun ki ko kun so, Kannywood, kun ga irin gidajen wasannin nan, gidajen solo da ake magana, gidajen solo, billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wannan faɗakarwar ba za ta tafi ba sai da irin wannan gidajen. Domin akwai inda ɗan wasa, matsoracin ɗan wasa ba zai a cikin waɗanda kuka ba wa tallan, akwai dubbannan su wanda kuka ce su je waje kaza su yi talla, ba za su iya zuwa ba. Amma idan ka je wajen, in Allah ya da zaka ga gidan wasa ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ba kowane ɗan wasa ba ne zai iya zuwa gidajen wasan da suke cikin Najeriya. To kaga ku idan aka haɗa kai da irin wa'annan gidajen wasanni da ciyamominsu, sako babu inda ba zai shiga ba, lungu da sako na Najeriya. Domin a lalace muna da gidajen wasanni a Najeriya na duk inda ka shiga state ɗin Najeriya da ƙauyukansu, muna da gidajen wasanni ya kai 3,000 da wajen 800, lungu da saƙo. To kaga yana da kyau ku inda yin har faɗakarwa ake so a yi akan tsaro, a nemi gidajen irin wasannin nan, wato gidajen solo, a nemi ciyamomin su, haɗa kai da su, a ringa faɗakar da 'yan karkara da koma wane ne. Amma magana wai a ce wai 'yan fim imu imu 'yan fim mu ne za mu kawo wannan saƙon ya shiga cikin da ake so ya je, wallahi ba zai yi ba. Amma kaga gidajen wasannin nan, gidajen solo da ake ki da muke baranta kanmu da su, bayan mu muka kirkiri harkar kuma muke baranta kanmu da su, ko mun ki ko mun so, gidajen solo na 'yan fim ne, 'yan fim 'yan solo ne, ko su so ko su ki, 'yan fim 'yan solo ne, 'yan solo 'yan fim ne. Billahi lazi, actor nawa ne suka zama 'yan fim? Actor nawa ne suka zama 'yan solo? Ko ni yanzu da kake gani na cikin ɗan solo, kai ba da babu ma gidajen wasannin, gidajen solo da ake cewa ta kare mana, ta kare mana, da babu gidajen solon, ina za mu ji? Sorry to say fa, ita gaskiya dai ce. Saboda ni yanzu zaka iya zagi dan fim ma daga ma kafa, ka zage ni ka ce min dan fim daga ma kafa, amma in ka zagi yan solo, in ka zagi gidan solo ko gidan wasa, wallahi tallahi sai inda ƙarfi na ya kare. To saboda haka, ko an ki ko an so, fim yan solo ne. Duk abin da kaga ana yi a solo, to ana yin sa a gidan fim. Ba wanda zai ce ƙarya ne, sai dai na wani ya fi na wani tsafta. In zagi ne ma.
Ku zage mu. Duk wanda ka gani a gidan solo, mu ya gani ya sha'awa ya shigo, wala mace wala namiji. To wallahi tallahi, yanda 'yan solo suka yi nisan zango a harkar nan, yanda 'yan gala suka yi nisan zango a harkar nan, suka shiga lungu da saƙo, to idan talla kuke so, tsakani da Allah, Musa Mai Sana'a da kai da Nuhu Abdullahi, sai kun nemi 'yan gidajen wasannin nan wanda kuke ce musu 'yan gala, sai kun haɗa da su wallahi. Sannan akwai cikin aktawan mu 'yan Kannywood, akwai aktawa matsorata wanda ire-iren mu, wanda babu gidajen wasannin da ba ma leƙawa, wanda kuma babu inda za mu je kaga gidajen wasannin ba sa respecting ɗinmu. Wani lungun ma aka ce wani aktan ya je, wallahi ba za shi ba, wallahi ba za shi ba saboda tsoro. To amma za mu je ire-iren mu irin su Shu'aibu Lawan Kubarti, za ka ga mu mun fasa mun tafi wajen. To isar da saƙo, wannan barna da take damu mu ta insecurity daga ƙauyuka take farawa. Ya kamata in za a isar da saƙon, 'yan ƙauye su za su fara sani. To ta yaya 'yan ƙauye za su fara sani? A haɗa da 'yan gala, tunda 'yan gala suna da gudunmawa wajen nishaɗi duk dare. Duk dare in dare za ka ga wasu mutane daban-daban, da mai ilimi da marasa ilimi, haka za ka ga an taru waje ɗaya ana nishaɗi har lokacin tashi yayi, a tashi kowa ya kama gabansa. To kaga ku inan ne har magana ta gaskiya ake so, Musa Mai Sana'a ko ku Nuhu Abdullahi, ya kamata a waiwayi 'yan gala, 'yan gidajen gala. Kuma wannan buhunhunan shinkafan da kuka ajiye, Allah ya muku albarka. Amma fa akwai mayaƙan da kuka manta da su, su ne 'yan gidajen wasannin gala. Ko yaya ne, ya kamata in kuna son ku kama zukatan mutane 100%, zukatan matasa, to ku nemi irin wa'annan gidajen, ku neme su, ku neme su. In dai kuna so a yaɗa abin ya fita duniya, duniya ta gani, da wajen garin Najeriya da cikin Najeriya ta gani, to ku nemi irin wa'annan 'yan galan, domin inda saƙonsu zai isa na 'yan fim ba zai kai haka ba. Ba wai ina ce muku sun fi 'yan fim ba ne ba, ba zan ce muku sun fi 'yan fim ba, ba don komai ba, saboda ai fim ɗin ce ta ƙirƙiri gala. Ai galan da muka ƙirƙiro ta daga fim ɗin muka ƙirƙiro ta. Yau kuma wasu yara suka kama suka mai da shi abin da za su ci abinci su kyautata iyayensu. To saboda haka wannan sako da nake so in isar, ina so in isar muku. Mu abin da yasa na shigo cikin wannan lamari, saboda mu muna son wannan canji a same shi na insecurity nan da muke fama a arewacin Najeriya. Muna son Allah ya kawo mana sauyi, muna son Allah ya kawo mana sauyi. To idan har ana son ku 'yan fim kuna so wanda suke zuwa suke samu kwangila su zo su mu zauna da su, to ya kamata su zo su fuskanci irin wa'annan gidajen wasannin, ku zauna da ciyamomin su. Wallahi tallahi za ku samu sako 100%. Kuma ni ina da shawarwarin da zan baku personal, yanda sako zai isa inda ba a taɓa tsammani ba. Amma kun zo kun tara aktawa sun fi 20 ko 30, wannan in ka ga sako ka zama Nuhu Ribaɗan, ka zama Nuhu Ribaɗan kanka, ka zama kun tara zabi kawai, sai dai a ɗora ma kyamara, shikenan saƙon. Ina ai in dai sako za a yi, to sako yana tafiya da gwagwarmaya, tunda so ake a kawo ƙarshen wannan abin. To sai ana yi ana nisantawa, ana ɗan shiga ƙauyukan nan ana sanarwa. Wannan saƙon ma da kuka yi ƙarshenta akwai hayya mutu wani ba zai gani ba, amma in aka je irin 'yan ƙauyukan nan ana sanarwa, sai kaga Allah ya taimake mu. To ina fata Nuhu Abdullahi, Alhaji Musa Mai Sana'a, wannan shawara tawa ba za a jefa ta kwandon shara ba. Ina fatan Allah ya ba mu sa'a. Ina fatan Allah ka kawo mana ƙarshen insecurity nan da muke fama da shi. Allah ka ƙara mana soyayya ta Annabi Muhammad a zuciyarmu. Allah ka sa ibadanmu karɓaɓɓiya ce. Wanda muka ɓata wa sai ya haƙuri da Allah, saboda ita rayuwa dama zo mu zauna ne zo mu saba. Eh, mun san dole sai mun ɓata. Dama mu kun san yan gwagwarmaya da muke yi, dama ba muna yi ba ne dan wani, muna yi ne dan kanmu, tunda ba biyan mu ake ba. To Allah ya sa mu gane. Allah ka ƙara mana soyayyar ta Annabi Muhammad a zuciyarmu, sallallahu alaihi wa sallama. Mai magana naku Ibrahim Sinana, nagode.